Wayannan jagorori da su yi saurin kawar da wannan annoba, domin wannan ƙungiya annoba ce. Abin da yasa na kira ta da annoba, duk abin da zai kawo ɓaraka ko raguwa cikin abin da aka son a tahi wuri ɗaya komi, annoba ce. Wannan ƙungiya sun yi ta ne don amfanin kansu da kansu, kuma muna son jagororin da su yi saurin kawar da wannan annoba.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, sunana Bello Shu'aibu Maradun, ɗaya daga cikin marubutan jam'iyyar APC kuma cikakken ɗan gwagwarmaya.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu.
A makasudin halartar wannan gidan TV naku mai albarka shine ina son in faɗi matsayata akan tsarin CWC. A taƙaice, ina ƙalubalantar wannan tsari.
Menene CWC?
CWC wani tsari ne da ɗaiɗaikun mutane daga cikin jam'iyyar APC suke shirin tabbatarwa da nufin cewa shi za an yi shi ne don haɗin kai ko kuma nasarar jam'iyyar.
Za mu so mu san me yasa kake son ka kalubalanci shi wannan shiri?
A dalili na shine, na farko, wannan tsari ba a yi shi da tsarin da ya dace ba. Na biyu kuma, ba a yi shi don shi ci gaban da suka magana a kai ba, ko kuma ba a yi shi don ci gaban matasanmu, musamman marubuta masu tasowa ba.
A saboda me ce haka?
Dalili na, Mai Biredi, kamar yadda ka sani, jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara tana da marubuta da yawa, kuma wasunsu sun samu dama wanda suna da kusanci da jagororinmu tun zamanin da. Amma tun daga wannan lokacin, idan za ka yi la'akari kawo yanzu, babu wani tsari da sun ka taɓa yi wanda sun ka amfanar da al'umma. Shi ai gidan jarida ne nan, amma ba ka taɓa receiving wani cikinsu ba ya zo zai ƙaddamar da wani tsari wanda ya ce gashi ya yi shi don ci gaban al'umma te. Babu shi.
To ba ka ganin cewa wannan abu ne na matasa wanda kuma ƙoƙarin aka yi a haɗa kai ne?
Wannan ba haɗin kai ba ne. Idan haɗin kai aka so, sanin kowa ne jam'iyyar APC tana da babban ƙalubale. In dai har dan haɗin kan nan za a yi, akwai jagorori daban-daban: Sanata Abdulaziz Yari, His Excellency Bello Matawalle, Honorable Sanin Jaji da kuma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Sanin kowa ne yanzu bagiren yanzu, in dai za a so haɗin kai, haɗin kan wannan jagorori shine muhimmi da zai kawo ci gaba ga jam'iyyar.
A to ba ka gani wannan shi tsakankanin ku ne 'yan social media, wanda kusan wasu ma na ganin cewa duk barakar da ake samu a jam'iyyar APC a kusan rashin haɗin kan 'ya'yanta da ke social media na daga cikin abin da ke kawo wannan rashin haɗin kan?
Mai Biredi, haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC ya ta'allaka da shi haɗin kan jagorori. Misali, ni ɓangaren HE Bello Matawalle nake. Idan yau ya ce ya yi announcement kamar yadda ya yi kwanan baya, ko in ce zaɓen da ya wuce, tun yana PDP nake tare da shi, ranar da ya declaring ya koma APC, a ranar sakan ban ƙara ba, PDP ta hita raina. Idan da zai zo ya ce man gashi yau ya canza sheƙa, zan canza ta. To haɗin kansu da za a samuwa sun zama abu guda, dole kowane ɓangare ya dawo ya bi abin da jagora ne ya ce. Babu wani haɗin kai da za a samarwa in.
In ba an samar da haɗin kan wa'anga jagororin ba, samun haɗin kansu shi zai jawo haɗin kan ɓangaren marubuta da ma saura da kuma duk wani ƙalubale da wannan jam'iyya take fuskanta.
To ba ka ganin su a waƙa junansu sun fara haɗin kai? Domin a shekarun baya ko watanni da sun wuce, ba a shan inuwa guda tsakanin shi a tsohon gwamnan jihar Zamfara a Abdulaziz Yari da kuma Yarima Bakura, amma yanzu an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan duk da abin da fito ya faɗi, ya ce sun yarda a Abdulaziz Yari zama jagoran jam'iyyar, kuma baka ji ɓangaren a Sanin Jaji sun hito sun musanta ba. Ba ka ganin cewa su manya suna can suna iyayen nasu yi ne, ku ƙanana kuma ana so ku haɗa kawunan ku ne?
To ai Mai Biredi, sani na kana biye da kafar sadarwa. A lokacin da ya wannan magana, take wani ɓangaren ya yi jayayya akan wannan, cewa babu wani sulhu ko wani sasanci. Sanata Kabir Garba Marafa, ranar da shi Yarima ya fito ya yi wannan magana, wansu yake ya fito ya ja hankali ne da ya ji tsoron Allah. Babu wani sasanci da an ka yi, sai dai kuma ya sa walakin ciki, ya ce bai hana in waƙa junansu na gwamnoni, tsohin gwamnoni ba sun kai wannan. Don haka Yarima ya ɗayi wannan ne karan kai ne. Su marubutan masu son wannan ƙungiya ta tabbata, su sun kaje sun kai mai daɗin baki don kawai su ɓata wata alaƙa ma babu, ba a yi wannan.
Tunda suna faɗi ni cewa suna yi ne domin ci gaban wannan jam'iyya taku, to baka ganin cewa bai dace ku hito kila kuna nuna rashin amincewa ku a kan abu, ko kuma kuna ganin cewa kila da an bace ku ne wuri guda?
Mai Biredi, ba zancen bacewa ba ne. Babu wanda zai cin abin da Allah bai tsago mashi ba. Amma gaba giran da ake ciki, jam'iyyar APC ba ita ce mai mulki ba. Abin da ya kamata 'ya'yanta su yi shine tabbatar da sun biyu duk wata hanya da za su jawo ra'ayin al'umma, mu samu haɗin kansu tun yanzu. Me yasa ni ce ma haka? Cikinsu kowane jagora ne a ɓangaren kafar sadarwa wanda ya samu wata dama. Mu abin da muka kira gare su, su je su jawo ƙungiya wadda za a ce sun tunkare su karan kansu, kowane ya yi. Al'umma ba su yawa, amma zancen haɗewa a yi wannan, wannan tsari ne na suna son su ci wani abu ne, ba wai sun yi shi ne don ci gaba ba. Idan ci gaba aka so, a bi hanyar da ya dace. Kowace ƙungiya, akwai ƙungiyoyi da dama wa'anda suna fafutuka tun kahin yanzu, sun bai da lokacinsu, sun sa kuɗin jikinsu, sun yi mi. To yau an zo an ce cikinsu kowane an dakatar da shi, ba abin kaga ƙwarin gwiwa ma an kasan ma wasu, kan na an kashe ƙwarin gwiwar marubuta masu tasowa. Misali, yanzu akwai marubuta mabambanta da muke da su, kuma wa'anda manya ƙanana ne, amma sun fi manyan basira, sun fi su baiwar rubutu. To idan an ka ce a yi haka, kaga ba tenuwa nan, ba wai tsari ne da sun ka fito da shi ba na tenuwa an zaɓi wane ya jagoranci ga ƙungiya lokaci guda, shekara guda zai sauka ya ba wani da komi. Kawai sun yi shi ne gaba gaɗin kansu. Kannan yanzu jagorori, idan za ka ce jagorori, muna da jagorori kashi-kashi. Akwai ɓangaren H.E. Bello Matawalle, ɓangaren Distinguished Senator Abdulaziz, akwai Sanato Kabir Garba Marafa, akwai Honorable Sanin Jaji. A wannan haɗewa da aka yi, babu marubuci ɗaya na gidan Honorable Sanin Jaji, babu marubuci guda na gidan Sanata Kabir Garba Marafa. Idan dan haɗin kan jam'iyyar aka yi, kowannen su jagora ne, kuma kowannen su yana da tawaga, kuma yau ya ce ga inda za wannan tawagar tashi za ta bi shi. In dan haɗin kan aka yi, ba za a bace wannan gidajen ba, wa'anda an san suna da muhimmanci ga wannan jam'iyya.
A ganin cewa waɗannan abubuwa ana yin su ne domin a kawar da ɓangaranci, kai a taka hange, ko in ce a naka hange, wani tsari ka ga dace a bi domin ganin cewa an kawar da waɗannan bambance-bambance da kuma rashin fahimtar juna da ya shigo tsakaninku?
Mai Biredi, zancen ɓangaranci, Babu yanda za a yi a kashe ɓangaranci. Kamar yadda ka sani, siyasa kana yin ta ne don wani. Yau muna da gidan siyasoshi daban-daban. Wane na yi don H.E. Bello Matawalle, wane na yi don Sanata Kabir Garba Marafa, wane na yi don Sanata Abdul Aziz Yari, wane na yi don Honorable Sanin Jaji. Kowane dan ɓangare ne. To ta ya za a ce a zo a gami? Shi yasa ni ce maka samun kan haɗin kan wa'annan jagorori shi zai samar da haɗin kan marubutanmu. Idan sun ɗaure wuri guda, sun tsaya matsaya guda, kamar yadda ka sani ga doka, ko in ce ga tsari na jam'iyyoyi, ba wai APC ba, mutum guda aka tsayawa ga gwamna. Idan sun tsaya sun tsaye da wannan manufa ta zan ɗaya, wannan zai sa haɗin kai ya tabbata ga mu marubuta da ma sauran abubuwan da ya dace cikin jam'iyya.
Idan ka ce kila gada a ce kowa ya tsaya inda yake, baka ganin wannan yana kawo ma ita jam'iyyar ku na kasu, musamman wajen kariya ita jam'iyyar, kowa sai mutum ya koma wajen kariyar a mai gida ne kurum?
Shi yasa ni ce ma har ya waje muna kan haɗin kan. Yau da za su zo su tsaya wuri guda, matsayan nan ta tsayu, ma'anarsu ta zo ɗaya, dole mu ma ma'anar mu ta zo wuri guda. Amma yanzu misali zan ma, ni ɓangaren H.E. Bello Matawalle nake, kuma shi nika fatan a tsaye takarar gwamna. Akwai ɓangaren Sanata Kabir Garba Marafa da yaka ganin shi ma jagora ne, kawai shi ya fi cancanta. Haka ɓangaren yaron mai girma sanatan yamma, Sanata Abdulaziz Yari, Honorable Zanna, akwai mabiya ne waɗanda su ma shi suka ganin ya dace a tsaye, duba da irin abubuwan da ya kai da kuma manufofi ne da ya hitar na alkhairi da sauransu. To kowane haka yaka ganin nashi jagoran shi ya fi. Amma tunda ya zanga doka mutum guda ne, sai su zo su haɗu su ɓarke ɓarakar da a tsakaninsu, su haɗe wuri guda, wanda ya dace ya je ya je, shi zai sa a samar da haɗin kai. Amma zancen ɓangaranci haka za a ci gaba da taya, ba wai jam'iyyar APC ba, ga kowace jam'iyya akwai ɓangaranci, don kowa ya san don wane ya yi, kuma yau wane ya tashi ya ce ya koma wuri kaza, haka za ka bi ne don mi? Don wuri ne kaka gani, kuma shi kaka tunanin zai kawo ma sauyi, shi kaka tunanin ya dace ka bi, shi kaka yin siyasa don shi.
A su da kansu waɗanda sun ka ƙirƙiro wannan tafiya sun ce ba an ce kowace ƙungiya an kashe ta ba, a'a, an dai dunkule ne an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Wannan zance ne nasu, sun yi wannan ne don abin ya ba da ma'ana. Duk inda yau an ka ce haɗin kai, za a ga cewa i lalle in an ka samar da haɗin kai wuri guda, abu zai baida kuma za a samu ci gaba. Shi yasa sun ka yi amfani da kalma ta haɗin kai. Amma zancen gaskiya, wannan tsari sun yi shi ne don amfanin karan kansu da kansu.
A to da ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC, a musamman a ku marubuta da kuma shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
A kira na na farko, kira na zan yi shi ne ga jagororinmu. Ina kira gare su da duk abin da suka ji, duk abin da suka ji, su yi haƙuri, su zo su haɗe wuri guda. Haɗewar da za su yi shi zai sa mu kaucewa ɓaraka, ko in ce matsalar da mun ka samu can baya. Matsalar haɗin kai shi ya kawo mu ga wannan har mun kai hasarar gwamnati. Dole sai an samu wannan haɗin kai, za a yi aiki tare har mu samu damar ansar wannan gwamnati ga 'yan adawa. Na biyu kuma, kirana ga marubuta shine na kowane ɓangare, kada ka bari don samun suna ko in ce yabo ga mai gidanka ka zo kana faɗa da ɗan uwanka matashi. Ku sani muna da gobe mai kyau. A yi abu cikin hikima, bayyanar da ra'ayi Ba illa ba ne, amma suka ko wani cin zarafi ga wani ɓangare don kai ba ka ra'ayi ne shine illa. Ina son ku sani muna da gobe mai kyau, kuma muna son idan mun kaɗo ko a ce wane ya yi abin kirki. Don haka kiran da zan yi shine kowa ya yi ra'ayi ne, ba illa ba ne, amma idan za a yi, kar a yi suka ga wani. Na biyu kuma, ina kira ga waɗannan jagorori da su yi saurin kawar da wannan annoba, domin wannan ƙungiya annoba ce. Abin da yasa na kira ta da annoba, duk abin da zai kawo baraka ko raguwa cikin abin da aka son a tahi wuri ɗaya komi, annoba ce. Wannan ƙungiya sun yi ta ne don amfanin kansu da kansu, kuma muna son jagororin da su yi saurin kawar da wannan annoba kafin ta yi illa ga jam'iyyar, kafin ta yi illa gare su, kafin a samu raguwa kamar yadda kake muke hasashe.
Idan ka ce a raguwa, kenan akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda sanadiyar wannan ƙungiyar za su bar jam'iyyar APC?
Sosai ma kuwa, akwai su da yawa.
Kenan kai kana daga cikinsu?
Ni ba na daga cikinsu.
To kenan kuma kuna akwai wa'anda dai ka
Akwai wa'anda ni sani, kuma muna da yawa kannan akwai wa'anda ni tabbatar da su bi wannan tsari wanda sun kaga bai da wani manufa na cigaban al'umma, wallahi gwanda sun bar siyasa ko kuma sun koma ɓangaren. Ina da su, kuma wannan ƙungiya na maimaita annoba ce. Muna da cikakken hujjoji ga waya wa'anda za ta nuna cewa wannan ƙungiya ba a yi ta ne don cigaban matasanmu ba, ba a yi ta ne don cigaban jam'iyyarmu ba, kana kuma za ta yi illa ga wasu jagororinmu, musamman ni jagora na. Insha Allahu, kowane lokaci da mun ida haɗa wa'annan hujjoji, Mai Biredi za mu ƙara zuwa a game wa'anda ba ka tsammanin suna ƙalubalanta za ka gansu. Muna da hujjoji wa'anda za mu nuna, kuma muna da hujjoji wa'anda za mu nuna irin badakalar da sun kai tun a tashin farko cikin wannan abun. Kuma wannan ƙungiya an yi ta ne don wata manufa. Don haka muna kira ga jam'iyyar APC da ta yi duk abun da zai yiwa ta kawar ga wannan annoba da take tunkaro jam'iyyarmu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.